To, gashi nan ma.
Yawwa, wakilin MD Radio Kano.
Sa hybrid za a wai.
Radio, eh, radio suna da wuri a daɗe.
To, Allah ya sa ma.
Yanzu zan miƙa tasu a madadin masu wani masu taimaka gwamna harkar labarai, musamman a zan ma'aika Gali Basam daga ba su kuma ga Zawaki ya shigo, shi ma SASA ne zuwa ɓangaren information dama.
Radio ko?
Radio Kano. Kyauta na radio. Na censorship board.
Censorship board.
Ko da ku ne ku ku ke sa wannan kenan. Dama kuna da girma ai, kuna da girma censorship board. Kaga sai ku yi cewa wannan naku ne, zai cewa.
Sai wakilin Radio Kano.
Radio.
MD na Radio Kano.
Yana nan ba.
Na kyauta.
Wakilin MD Radio Kano. Ya je ya yi shuka.
So kamar yadda muke faɗa, Hajiya Zainab Kabir ita ce mace ta farko da ta yi kwamishina a Kano, Dr. Abubakar Rimi, kuma ga information ta zauna. So ga shi ta Hajiya Halima, duk director, za ta yi shuka da madadinta wanda sunanta za a sa insha Allah.
Na wani tare. Shi kai za ka jira shi a
Bismillahir. Kamar da ya gaya muku, wannan mun mata suna mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf.
Allah ya albarkace.
Mangwaro, mangwaro ne. Mangwaro ne.
Sosai ma kuwa.
A gani yanzu mun ba bayar, kowanne za su je su shuka, kuma an yi sa kowanne suna da fili za su yi amfani, za su iya shukawa. Kuma kamar yadda muke ake da ake yi mutum hankali na ba wai ministry ya ba, inda so ake yi shuka ta ko ina. So idan akwai masu buƙata ko a gida, ba ma buƙata ba ma, kowa ma sai an bashi ya je ya shuka, ba ma magana ko buƙata. Inda so ake a ga gari yayi kore, ya kuma ɗaure ƙasar nan ta abu saboda kan gudun zaizayar ƙasar. Kuma abin da ake so, iska da ake so shuka ta fito da ita mutum ya amfana, ai kaga ko ina duk muna cikin gari. So haka kowane ma'aikaci za mu zo mu gani cewa idan kana da wanda zaka shuka din, don ka shuka.